Me takamarsu? Takamarsu shine in lokacin zaɓe ya zo, duk zagin da kuke musu, in sun ba ku kuɗi za ku karɓa, kuma za ku zaɓe su. To kuma ku nuna musu kun fi su iyawa. In sun kawo kuɗin, ku karɓa, ku ninke, ku ci gaba da amfani da su. Dama naku ne suka sata. Sannan sai ku je ku zaɓi gaskiya da gaskiya. Ko za su zo daga baya ne su ce ku ba su kuɗin su? To dama ba nasu ba ne, naku ne. Shi sa 2027 dole kowa ya zaɓi daidai. Amma kuɗi ko ba ana karɓa ba, karɓe. An kawo atamfa, karɓi, in kana da mata ka bata. An kawo shinkafa, karɓi ka kai gida. An kawo Indomie, duk ka karɓa. An ɗauko kuɗi an baka, shi ma karɓi, amma kar ka zaɓa zalimi. Dama kuɗin ku ne suka sace. 80 to 90% ɗinsu ɓarayi ne, ko ba sa tsoron Allah. Azzalumai ne, macuta ne, maha'inta ne, ba su da tsoron Allah. Inda matsalar take shine duk zaluncinka, inda za ka ba da kuɗi, sai an samu wanda za su goya ma baya. Shine matsalar. Duk ɓarnar da za ka zo ka yi, duk ɓarnar da za ka yi, kuma za a ga su shugabannin, wato in ka ga wani ya fito ya zagi wani, to shi zai cutar, ba mutanensa ba. Za a ga satin da ya gabata na yi magana akan wani gwamna da zai sai kwamfuta. Duk da dai an ce an bani labarin cewa wai sun zo sun janye maganar, amma dai abin jaridar a Daily Nigerian ta rubuta shine wannan gwamnan zai sayi kwamfuta guda shida a miliyan 400. Kowace kwamfuta kudinta miliyan 66. Na ala ka taba ganin kwamfutar miliyan 6? Balle ta miliyan 66. Sannan aka zo aka ce wai gwamnati za ta sai fili na biliyan 1, za ta gina wani ofisoshi. Wa gama gwamnati na sayan fili? Gwamnati ba ta sayan fili. Ko masallacin yanzu gwamnati zo tana so, dole sai an bata. Sai dai notice the compensation, shikenan. A baka notice, ku tashi, ku daina sallah nan, ku matsa wani gurin. Sannan a dan biya ku, a biya ku kuɗi, dole ku tashi, ko gidan da kake ciki ne. Sannan abu na uku, wai injin SSG yana buƙatar janareto a office ɗinsa, sorry, office ɗinsa yana buƙatar janareton da za a ringa haskawa. Shi kuɗin wannan janareton shine miliyan 170. Na ce ina jin SSG har kabarinsa wannan janareton zai haska masa. Miliyan 170. To amma an ce sun fito sun karyata. To abin da zaka duba shine shi wannan gwamnan fa yana criticizing shugaban ƙasa akan tax reform bill. Amma tambayar da zaka yi wannan gwamnan da ire-irensa, lokacin da aka cire subsidy, me yasa ba su kalubalanta ba? Saboda kan talaka zai koma, su kuma samun kuɗin su zai karu. Da haka ba za su yi magana ba, suka haɗa kai suka ce sun yarda. Dan gane cewa dukkan su ba wai don ku suke yi ba. To me yasa suna rena muku hankali, ku ba za ku rena musu ba? Ai waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, wanda ya ma mummuna kamar mummuna irinsa. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Da haka in sun zo, kuɗin ku ne dama suka sace da yawan su, 60, 70, 80 din su kuɗin ku suka sata. Sai suke so ku ba su wata kujerar, suka ɗauko kuɗi suka ba ku, suka ɗauko atamfa suka ba ku, suka ba ku ɗauki shinkafa suka in ba karɓa ma aka zama dolo. Ai karɓewa za ka yi tsaf. Sannan kuma sai ka je ka zaɓi gaskiya da gaskiya. Wannan ya halatta. Dama kana bin su bashi, kuɗin ka suka sata yi, tunda ba sa tsoron Allah. Da haka duk wani policy da za ga sun shigo da shi, ko a state government ko a federal government, mafi yawan policy, ba zan ce ma duka, mafi yawa ba wanda suke yi dan talaka, suna yi ne don abin da za su samu. Kuma abin da zai baka mamaki shine sai ga talakawa ne suke ɗaure musu gindi. Kai wani sa'in a cikin malamai akan samu wanda suke ɗaure musu gindi. Kuma irin wannan malaman in ka musu nasiha sai su ce kana musu hasada. Wai hasada kake, wai gwamnati tana yi da su, ka jo barayi suna yi da su, ba shine kana musu hasada. Kuma me zai sa kai musu hasada? La'alla fa kai da suke cewa kana musu haddasa, la'alla kai ka haddace Qur'ani, so ba su haddace ba. To hasada me zaka musu?
La'alla ka yi karatun boko mai zurfi, kila ka yi digiri, kila ka yi masters, kila ka yi PhD. Shi kuma kila ko certificate na primary bai da shi. To na hasada nan gurin? La'alla kai ka tausa kana sana'a tun asalin rayuwa, kai kana da sana'a, kana kayi karatu, kana aikin gwamnati, kana da sana'a. Shi kuma la'alla sai dai ringa bin waɗannan 'yan siyasan yana roƙonsu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka yake samun kuɗinsa, amma sai ya ce hasada kake masa. To me na hasada a ciki? Ban ga wani hasada a nan ba. Kai ne ya kamata ka ji tsoron Allah da zai zama kullum duk rashin gaskiyar da ɗan siyasa ya yi sai ka fito ka kare shi. Me yasa za ka kare shi? Duk ɗan siyasan da ya zo yi da rashin gaskiya, yanzu a ji mumbarin ka yana amo, ai mai gaskiya ne, ai mai kaza ne. Ai yanzu ba malamai sun koma tallan 'yan siyasa. Idan malami yanzu ɗan siyasa ya zo ya irin ciwaciwan nan ya fitar da ɗalibai 50, 60, sai wani malami ya je mumbarinsa, ai wani mai gaskiya ne, ai mai amana ne, ai ya fitar da ɗalibai. Ya gaya mana ribar da ya samu wajen fitar da ɗaliban. Shin kuɗin da ya ce zai ba wa ɗaliban gaba ɗaya ya ba su? Shin ɗaliban da aka ce za a kai haka aka kai adadin daidai? In an ce 10, 10 aka kai, ko biyar aka kai, ko huɗu? Kawai mutum ya shirya ki tumurmurarsa ka zo kan mumbarinka na addini, na gaskiya, na annabta, saboda tsabagen taɓewa. In amma magana wai ka ce amma hasada. To ta hasada aka ma a nan gurin. Kana ɗaure azzalumai gindi ka ce kuma ana ma hasada. Bayan Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga azzalumai sai wuta ta taba ku, ana ma nasiha. Wallahi sai mun ji tsoron Allah. Mun bari guri ne da zaka faɗi Allah, ka faɗi manzo Allah sai salama. Duk wani mara gaskiya ka mai wa'azi. Duk wani mara gaskiya ka masa wa'azi. Shi yasa wallahi 'yan siyasa da za su gano wani abu guda ɗaya. Kun ga wannan wutar ta California, Los Angeles, wannan wutar da aka ringa yi kwana da kwanaki kadai ta ishi duk wani azzalimi ya shiga cikin taitayinsa. Biden ya fito yi magana cewa duk ƙasar da ta shige wa America gaba, ba ƙasar da ta isa kai ta shige wa America gaba. Sun fito sun ƙara yin magana cewa in dai ba a saki wato fursunonin yaƙin da 'yan Gaza suka kama ba, to sai sun yi barin wuta a gurin. Akwai wani daga cikinsu, James ko Wood ne, a page ɗinsa na Twitter fa ya rubuta, ya yi rubutu wai yana faɗa cewa wai ya faɗi cewa wai no compromise, no yawa, no ceasefire, ba tsagaita wuta, no compromise, ba sulhu, no forgiveness, ba yafiya. Amma sai gashi ya zo yana kuka da idansa, wutar da Allah ya aiko ta zama mai bala'i. Shi yasa kullum an yi magana an ce ana magana irin shugabanni azzalumai cewa ai an zo siyasa zaɓe ba za su faɗi ban ce a mutane ba san Allah ba. Aya kawo ta addu'a, Allahumma ja'al tadmirahum fi tadbirihim, a cikin tsare-tsaren su a nan Allah zai halakar da su. Mu dai mu koma ga Allah mai gaskiya. Allah ta'ala ya tsare mu. An Abi Ghalib al-Khayyat قال شهدت أنس بن مالك صلى على جنازة رجل فقام عند رأسي، فلما رفع أتي بجنازة امرأة من قريش أو من الأنصار، فقيل له: يا أبا حمزة، هذه جنازة فلانة ابنة فلان فلان، فصل عليها. فصلى عليها فقام وسطها، وفينا العلاء بن زياد العدوي، فلما رأى اختلاف قيامه على الرجل والمرأة قال: يا أبا حمزة، هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من الرجل حيث قمت ومن المرأة حيث قمت؟ قال: نعم. قال: فالتفت إلينا العلاء فقال: احفظوا. Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah. An karɓo shi daga Abu Ghalib al-Khayyat. Haka magabata suke, kowa zaka ji an faɗi sana'arsa. Wani najjar, haka yake faɗar su. Annabawa duka kowa da sana'arsa. Shi yasa baya da zai kana malami sai kai sana'a. In baka yi sana'a ba, azzalumai za su canja ma yanayi. Manzo Allah yayi kasuwanci, yayi kiwo. Wani daga cikin annaba zaka same shi yana kafinta, wani zaka same shi yana ɗinki, wani zaka same shi yana sana'a iri kaza. Annabawa. Amma sai ga wani malami dan yayi karatu yanzu ba zai sana'a ba. Sana'a ka daban, ilimin ka daban.
Yanzu Imamu Zahabi an kira shi da Zahabi kamar yadda wasu daga cikin malamai suke faɗa, shine kakan shi ko mahaifinsa, sana'arsa kenan ta Az-Zahab, a narka a siyar. Wannan abin ya je ya gado shi. Malamai dama kowa da sana'arsa. Da haka in kana son malantarka ta kima, ta daraja, sai ka yi sana'a ko aiki, ya zama ba wanda yake sponsoring ka ba. Saboda in wani ne yake baka kuɗi, to baka isa kai magana a kansa ba. Kullum sai ka zo ka yaba mai koda yayi ba daidai ba. Yanzu in ba kuɗi ake ba mutum ba, ta yaya zai yabi wannan gwamnati? Ta yaya? Gwamnatin da tun da ta zo mutane kawai bala'i suke shiga. Dole za a faɗi gaskiya, bala'i ake shiga. Su gyara, wallahi suka gyara sai mu zaɓe su. Amma ba gyara ba kuma ce mu zaɓe ku, ba za mu zaɓe ku ba, ba za mu zaɓe ku ba. To shine yake cewa shahidtu Anas ibn Malik salla ala janazati rajulin. Na halarci lokacin da Anas an Malik ya wa gawar wani mutum sallah. Fa kama inda ra'asi, sai ya tsaya a daidai kansa. Ashe in za a sallaci gawa, in ta namiji ne daidai kansa ake zuwa. Limami zai zo daidai kan setin kan gawan namiji. Mu riƙe wannan, setin kan gawan namiji, nan limami zai tsaya. Falamma rufi'a, bayan an ɗauke wannan gawar ta wannan mutumin, utiya bi janazati imra'atin min Quraish aw min al-ansari. Sai aka zo da wata jana'iza ta wata mata daga cikin mutanen Madina ko mutanen Makka ko mutanen Madina. Faqila laha, sai aka ce da ita, faqila lahu, sai aka ce da shi Anas dan Malik, ya Aba Hamza, ya kai baban Hamza, hadhihi jinazatu fulanati nibnati fulan, hadhihi jinazatu fulanati nibnati fulan, wannan gawa ce ta wance yarwa ne, fasalli alaiha, kai mata sallah. Fasalla alaiha, sai ana zai mata sallah. Fa kama wasataha, sai ya tsaya tsakiyarta, ba wajen kafa ba, ba wajen kai ba, tsakiya, saitin cikinta, a nan ya tsaya. Muna gane ha? Wa fina al'ala Ibn Ziyad al-Adawi, a cikin mu akwai al'ala Ibn Ziyad al-Adawi. Falamma ra'a ikhtilafa qiyamihi ala ar-rajuli wal mar'ati, da ya ga sabanin tsayuwar manzala sallama a jana'izan mace da jana'izan namiji. Mace sai ya tsaya daidai ina? Daidai tsakiyarta, daidai cikinta ko? Namiji kuma sai ya tsaya daidai ina? Daidai kansa. Da ya ga wannan sai ya ce masa, haka da kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min ar-rajuli haythu qumta wa min al-mar'ati haythu qumt. Ya Aba Hamza, haka manzo Allah yake tsayawa inda ka tsaya da zaka yi wa namijin nan gawa, shine wajen kansa. Haka manzo Allah sallama yake tsayawa inda ka tsaya wajen matan nan, shine tsakiyar wajen cikin ta, tsakiya. Qala na'am, sai ya ce eh. Qala, sai al'ala'u ya ce, faltafata ilaina al'ala, sai shi wancan mai ruwayar hadisin ya ce a sai al'ala ya juyo. Muna gane ha? Abu Ghalib al-Khayyat shi ke ba da labari, sai yake cewa sai ga al'ala ya juyo, fa qala ihfazu, ya ce ku kiyaye. Saboda wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In namiji ne a tsaya wajen kansa, in mace ne a tsaya a tsakiyarta, shine wajen cikinta. Da Allah mun gane? To haka ake yi. Sifatu salati, yadda ake sallar gawa. Ita sallar gawa ba wani wahala ba ne. To amma nan za mu karanta yadda ake yi, kowa ya tsaya ya nutsu. Dan za ka yi tsinta kanka wani garin, kai ne za ka yi gawa sallah a matsayin liman. Malam ya ce wa yukabbiru alaiha arba'an aw khamsan ila tis'i takbirat. Ana wa gawa kabbara huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas har zuwa tara. Ana yin gawa daga huɗu, biyar har zuwa tara. Fa yaf'alu hadha taratan wa hadha taratan. Annabi yana aikata wannan wani lokaci, wani lokaci wai ya karanta wannan. Almal arba'u, amma wato kabbara guda huɗu, fa li hadisi Abi Hurairah, saboda hadisin Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'an najashiyya fil yawm alladhi mata fihi, kharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'an. Mun karanta hadisin na baya ko? Da haka ka gani a nan Najashi kabbara nawa yayi? Hudu yayi. Wa amma al-khams, amma kabbara guda biyar fa li hadisi Abdurrahman ibn Abi Layla, saboda hadisin Abdurrahman ibn Abi Layla qala, ya ce kana Zaid ibn Arqam yukabbiru ala janaizina arba'an. Zaid dan Arqam yana yi wa gawan mu kabbara huɗu.
Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan, sai wata rana wata gawar kabbara guda biyar. Fa sa'altuhu fa qala, sai nace ah, da fa huɗu kake, yanzu yana kai biyar. Sai ya ce da ni kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, manzo Allah ya kasance yana wata gawar kabbara biyar. Kaga shikenan an samu hujja. Wannan hadisin yana cikin sunan sai Muslim da sunan Ibn Majah da sunan Tirmidhi. Wa amma sittu was-sab'u, wa amma sittu was-sab'u, kaga babu takwas, amma dai ga huɗu, ga biyar, ga shida, ga bakwai. Muna gane ha? Fa fiha ba'd al-athar al-mawqufa, an samu hadisai wanda suke wato sahabbai ne suka yi aikin sahabbai ne ko sahabbai ne suka faɗa, shine mawquf, abin da ya tsaya ga sahabi. Walakinnaha fi hukmil marfu, sai dai suna cikin hukuncin marfu'i cewa annabi ne ya faɗa, saboda akwai hadisan da za ga sigar da ake faɗa su yadda sigar ta nuna hadisin mawqufi ne, amma hukuman kuma zai zama marfu'i. An gane? لأن بعض كبار الصحابة أتى بها على مشهد من الصحابة دون أن يعترض علي أحد. Domin ita wannan shidan ko bakwan waɗansu daga cikin sahabbai sun zo da su, manyan sahabbai sun zo da su a gaban wasu sahabban ba tare da sun musu inkari ba, ba su yi musu itiradi ba, wanda ya musu itiradi ko mutum da. An Abdullahi ibn Mughaffa, an Abdullahi ibn Ma'qal anna Ali ibn Abi Talib salla ala Sahal ibn Hunayf فكبر عليه ستا ثم التفت إلينا فقال إنه بدري. سيدنا علي يو سهل ابن حنيف dare nan sun yi wasali sun ce Hanif ibn Hunayf, da ya mai sallah sai mai kabbara shida. Bayan sun saba huɗu ake, kawai sai ga Sayyidina Ali ya yi kabbara guda shida. Kafin a tambaye shi, sun maltafata ilaina, kawai sai jiyo gurinmu, fakala sai ce innahu badari, wannan ya je yaƙin Badar. Dalilin da ya samu ƙara mai kabbara, ya je yaƙin Badar, saboda mutanen Badar suna da kima. Mala'ika Jibril ya tambayi annabi ya ce ya kuke ganin mutanen da suka je yaƙin Badar a cikin kai? Ce ai su suka fi kowa kima da daraja. Ya ce mu ma mala'iku, wanda ya je yaƙin Badar to ya fi kowane mala'ika kima da daraja. Dan mala'iku suna zuwa yaƙi, sun je Uhudu, sun je Badar, sun je Hunain, mala'iku sun je Azab, mala'iku suna zuwa yaƙoƙa, suna zuwa yaƙoƙa. Wa an Musa ibn Abdullahi ibn Yazid anna Aliyan salla ala Abi Qatadata fakabbara alaihi sab'an wa kana badriyan. A wannan hadisin ma Sayyidina Ali wa Abu Qatada kabbara guda bakwai, amma abin da ya sa mai ya kasance badari ne, shi ma ya je yaƙin Badar. Wa an Abdi Khairin qala kana Ali radiyallahu anhu yukabbiru ala ahli Badrin sittan wa ala ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama khamsan wa ala sa'irin nasi arba'an. Kamar yadda yake a cikin Sunan al-Baihaqi cewa Sayyidina Ali ya kasance in kai ka je yaƙin Badar zai ma sallar gawa to kabbara ka shida ce. In kuma kai matsayin sahabi ne baka je Badar ba, kabbara ka biyar ce. In kuma kai ya ayyuhan nasu ne, kabbara ka guda huɗu ce. Haka Sayyidina Ali ke. Wa amma tis'u, amma kabbara guda nawa? Guda tara. Fa an Abdullahi ibn Zubair anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salla ala janazatin salla ala Hamza fa kabbara alaihi tis'a takbirat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi siye wa Sayyidina Hamza wato sallar jana'iza lokacin da ya shahada, amma da ya tashi sai mai kabbara guda shida, guda tara. Amma ya kabbara guda na guda tara. Ya mai kabbara guda tara. To wannan dalilin da yasa saboda matsayinsa, waɗansu an yi musu saboda sun je yaƙin Badar da sauransu, amma aslan ana yin kabbara guda huɗu ne. Kamar yadda za mu ji a gaba, kabbara farko za ka yi Fatiha, wasu malaman suka ce har da sura, Fatiha da sura. Ta biyu za ka yi salatin manzala sallama. Ta uku za ka yi mamaci addu'a. Ta huɗu ma za ka yi mamaci addu'a da sauran mutane. Shine sallar gawa. Muna gane ha? In baka yi ta Larabci ba, in ka je za a yi sallar gawa kai ta yi da Hausa.
Ta roƙon Allah da Hausa har Allah ya wannan mamacin na gafara. Ina jin wannan shine karatun mu a yau. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.